Not consulted. It was an announcement that we heard, and I've seen.
Okay, you too, you just
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Muhammad bin Uthman Kano a matsayin kamar amsa game da maganganun da wasu ke faɗi, musamman waɗanda suke ganin kamar yayi magana ne da ka ko yaɗa jita-jita ne game da batun canja fasalin kuɗin Najeriya, wanda gaba ɗaya mutane, ko mu ce mafi yawa, muka raja akan cewa za a canja fasalin ta hanyar cire rubutun Arabiya daga jiki, amma kuma daga bisani sai gashi sun bayyana cewa ba za a cire waɗannan kuɗaɗe ba. Daga baya a tsohon gwamnan jihar Kano, Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, ya fito ya yi maganganun da suke kamar martani ga wasu daga cikin malamai, yake cewa malamai su riƙa wato ko daina yaɗa jita-jita, ba fannin su ba ne, su riƙa tambayar waɗanda fannin su ne, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wannan magana da aka ce jita-jita ce, Sheikh Muhammad bin Uthman ya kora kasancewar jita-jita ce. Ba zai yi malami kamar bin Uthman ya riƙa magana da ka ba. Na'am, ba masumi ba ne, zai iya kuskure, amma ba zai yi haka nan ba shi da wata majiya mai tushe ya yaɗa magana wacce ba ta da asali ba. Shi yasa a cikin wannan shirin za ku ji ya faɗi, har hira ma an yi da shi akan yiwuwar a canja waɗannan kuɗaɗe, duk da yake ba a wannan karan batun a baya ne. To amma a matsayin mu na musulmai waɗanda muke kishin addinin mu, tunda mutanen sun razana mu tun a baya, sukan tada barazanar za a canja fasalin kuɗin Najeriya, a cire rubutun ajami, kuma duk lokacin da aka yi maganar hakan sai sun taso da wannan, dan me za mu yi shiru? Wannan ce ta sa bin Uthman ya wacce magana. Kuma a yanzu za ku ji yadda wani ya kira shi daga Saudiya ya gaya masa dalilin da yasa za a yi canjin shine wasu maƙudan kuɗaɗe da aka shigo da su, kuɗin jabu, su ne dalilin da zai sa a yi canjin. To amma kuma malam ya ba da amsa, matuƙar wannan ne ya aka yi ba aka bar wannan baraka ɗin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da mas'alar ko batun canza ma kuɗinmu na Najeriya salo da sabon zubi, na yi bayani kwanaki akan abin da muke hanga na irin abin da aka yi a baya, aka ciccire rubutun ajami, kuma cire rubutun ajamin nan muke fahimtar wata manufa ce ta yi ma addinin musulunci zagon kar, tunda ya bayyana maita ta fito a fili. Sai wani ɗan uwa ya turo min da wani sako daga Saudiya, ɗan uwa ne masha Allah, masani fitacce, ya ce ai malam, na tattauna da shugaban majalisar ko kuma shugaban kwamitin kula da harkokin banki da kuɗi a majalisar ƙasa, kuma ya tabbatar mana a yi wannan kuɗin da za a sake sabon samfuri ba za a kai ga cire rubutun ajami ba. Wannan yake ga alama ya kalli saƙon da na tura kenan ta fuskar ainihin wato sauti a irin wannan kafa ta zamani. Na ce to madalla. Ya ce ƙwarai ya ba da wannan tabbas ɗin. Sannan kuma sai ke cewa ai abin da ya faru, wato an sami kuɗin jabu ne da wasu miyagu suka turo a kasuwar kuɗi ta Najeriya. Har yake cewa kuɗin ya kai naira triliyan 1. To nan ne gwamnati take so ta daƙile wannan manufar ta hanyar yin sabon kuɗin. Da na tashi ba shi amsa, sai na nuna mai ai bayanan da na yi, in wannan ne misali ka gani, to da farko tukun menene amfanin jami'an da aka yi musu, aka horas da su, aka kashe kuɗin ƙasan nan da yawa Don su daƙile wancan abin da ake kira kuɗin jabu ɗin da har suka bari ya kasance haka, wanda har zai kai ga a canza kuɗi. Ɗaya kenan. Na biyu, na ce to in har haka ne, ni bayani na akan makircin da suka yi a baya, shi tsohon gwamnan babban banki a lokacin wanda yake ba musulmi ba ne, da ya yi ai akwai waɗanda suka samu dama na hawa wannan kujeran a gwamnan babban bankin Najeriya misali. Me yasa ba su mayar wa kuɗin Najeriya wannan ajamin ba, tunda abin na da tarihi, na da asali na tarihi? Ai sai su ce wannan abin da ya zagi tarihinmu ne, bari mai da me yasa suka bari aka yi shiru ake magana a ai ga abin da ake so ai. Na'am, mun ji manufar shine a daƙile ɓanna, muna goyon bayan wannan 100%. Amma ta ya za mu amincewa mutanen da ga manufarsa? Kuma ni na faɗa, an yi hira da ni a AIT Lagos kusan shekara 25, har mai gabatarwa ta ce da ne gashi nan kuɗin Najeriya kun musuluntar da shi. Haka ta gaya saboda kun sa rubutun Arabic. Na ce ai wannan ba larabci ba ne, sunan shi a jami'in baki sani ba. Kuma na faɗa turawa da suka tashi barin ƙasar nan lokacin ba da mulki da ake cewa ko kuma ba da wato 'yanci, sun buƙaci ɓangarorin ƙasar nan su ba da wani abu da za a wanzar da shi a shafukan kuɗinmu don ya wakilci al'adar kowane yanki. Kakanninmu suka ba da ajami. Shi yasa tun 1973 ko har zuwa wannan lokacin da aka canza naira da kobo zamanin Gowon, duk wanda ya san lokacin ya san kuɗinmu gashi na rubuta fam ɗaya. Fam ɗayan nan tura mulkin mallaka suka nuna damu abin da muke da shi na al'ada ne. To ya za a zo a cire mana al'adarmu, tarihinmu daga kuɗin ƙasanmu? Na biyu kuma saboda kishin wai mun musuluntar da ƙasar, idan rubutun arabiya a kuɗin ko ajami na wakiltar musulunci, to rubutun boko yana wakiltar mu kenan, wa aka fi cuta kenan? Bayanin mu kenan, saboda an ɗauko hanya za a maimaita. Kuma da suka yi wancan muka yi shuru, tun musulmin muka yi shuru da shugabannin ba wanda ya tanka, yasa suka fara kirkiro wannan. Saboda haka idan kuna magana a'a ai ba yanda aka ɗaukan ba ne, me yasa ba kuwa magana da aka taɓa ainihin kuɗin a farko tukun? Sai an yi magana tukun ku ce ai ko ne sarakan iya analysis ko misali yana da kyau a yi bayani. Saboda haka yanda wancan ɗan uwa ya faɗa, na gode mishi, wallahi yayi daidai, kuma muna murna a ɗau mataki na canza kuɗin da zimmar daƙile wancan ɓannar. Amma biri bai kama da mutum ba ne, ai ga bayani ai. Saboda haka sun yi wannan abun har wata ran a wani jirgi kamar da na faɗa, sai na ga wata jarida take maraba da sabon kuɗin Najeriya da aka cire rubutun ajami shekaru kusan 5 da suka wuce. Sai jarida take cewa muna maraba da new born again naira, born again haka suka faɗa. To ashe in za a yi abin dole mu yi magana. Ba sai an yi magana a ce a ba a fahimta ba ne, da aka fahimta din me yasa da aka cire a baya ba ku yi magana ba? Kuma an samu dama na ce to tun da dai shi tsohon gwamnan babban banki wancan wanda ba musulmi yayi, to bari mu dawo da abun saboda tarihin ƙasar mu ne. Ka gan akwai wanda zai magana. To sai aka yi shiru abin ya wuce. Saboda haka muna fata lalle kamar yadda aka ce ba za a taɓa ba, Allah ya sa haka. Allah ya sa mu ga alkhairi, kuma Allah ya taimaki gwamnatinmu a daƙile waɗancan masu mummunan sharrin kamar yadda aka ce. Tunda shi wannan ɗan uwa ya ce da ni shugaban kwamitin kula da harkokin banki da kuɗaɗe na House of Representatives shi ya gaya mai haka. La'alla sun ga video ɗina kenan misali, ko wanda ya kama da haka. To fatan da muke, amma wanzar da rubutun ajami a takardar kuɗin abu ne da ke da tarihi, ba mu muka yi ba, turan mulkin mallakan da wasunmu suka fi kimanta al'amarinsa suka yi. To amma saboda haushi da ƙyashi na wasu daga cikin kafaran ƙasar nan, gaba suke da musulunci, gaba ma mara hankali. To kamar yadda na faɗa, in har rubutun ajami na nufin Islam, to shi rubutun boko na nufin Kiristanci kenan. Kenan kaga mu aka kwara. Ƙasan nan ne yau zaka ga hatta ranar sallah sai a tsara ma yara jarrabawa. Amma babu wanda ya isa, babu wata wani lecturer ko jami'in da suke kiran kansu jami'ar musulunci muna da su, ba su isa su sa jarrabawa ranar Kirsimeti ba. Amma haka ake yi. To da haka mu dawo zuwa ga abin da yake shine daidai.
'Ya'yan ƙasan nan ne mu gaba da baya, addinin mu kuma jagoranmu. Da haka in muka ga abin da abin nan ba daidai ba ne, bai kamata mu yi shiru ba. Bayyana haƙiƙa da neman 'yancinka ai ba mushkila ba ne. Muna fata Allah ya sa abin da aka faɗan nan na cewa ba za a taɓa ba, za mu zura ido mu gani, kuma muna fata za mu ga alkhairi. Allah ya sa mu dace, ya ba ƙasar mu kariya, zaɓen da za a yi baɗi ya sa a yi salin alin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah sarki, ƙasar mu Najeriya kenan. Ita ce ƙasar da sanda matsala za ta shigo ba za a daƙile ta ba. Tun tana jaririya ba za a yi maganin ta ba, za a bar ta ta haɓaka ta gawurta, sai daga baya kuma a ce za a bi wata hanya za a daƙile wannan matsala ɗin, ko da ku hanyar da talaka za su shiga. Duk matsalolin da suke samun Najeriya, inda za ka bibiye su za ka samu matsaloli ne da farkon fara wasu matsaloli ne 'yan kaɗan, aka bar su suka girma, kuma da ƙarshe aka zo aka mai da hanyar wata hanya ta samun kuɗi. Kamar yadda Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya ce, Najeriya ƙasa ce da aka mai da matsalolinta wata hanya ta samun kuɗi. Allah ya kyauta. To haka ranar da za a fita daga matsala a Najeriya aba ce mai wahalar gaske. Da haka wannan tuma da Sheikh bin Usman Kano yayi, ta aka yi jabun kuɗi har kusan tiriliyan suka shigo cikin Najeriya, suka bazu a tsakanin mutane a matsayin kuɗaɗe. Ina bankin duniya, ƙwararru waɗanda suka san suke tantance kuɗi ingantacce da wanda yake jabu, me suke, wani irin bacci suke har aka buga wannan kuɗaɗen suka yada a cikin mutane? Sannan wannan amsar da aka ba wa malam ba ita ce amsar da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amsa ba a cikin hirar da aka yi da shi. To da haka muna nan akan bakanmu, mu musulmi ba za mu goyi baya ba, ba za mu taɓa lamunta ba, ba za mu taɓa amincewa ba a cire rubutun ajami daga jikin kuɗaɗen Najeriya. Sai dai a haɗa gaba ɗaya a cire ajamin, a cire bokon gaba ɗaya. In ku har za a bar wancan, za a bar wannan. In sun ce wannan yare ne na ƙasa, wannan mu ma a wajen mu larabci yare ne na ƙasa. Kuma a duniya ba iya Najeriya ba ana amfani da larabci kamar yadda ake amfani da turanci, har a Isra'ila, har a Amerika, har a Ingila, har a Faransa. Kamfanoni suna amfani da rubutun Arabic. Ma'aikatu duka ana iya amfani da rubutun Arabic. Da haka babu wani dalili da zai sa a cire. Da haka muke kira ga sauran waɗanda idan masu son a cire rubutun Arabiya sun yi magana ba sa magana, sai idan masu karewa su hana sun yi, za su fito su ce sun yi magana ba da ilimi ba ko ba wani abu ba, su kiyaye bakinsu, su iya bakinsu, domin za su ja kansu baƙin jini. Kasancewar al'umma tana kishin addininta, tana kishin yarenta, tana goyon bayan duk abin da yake girmama addininta da al'adarta. Da zarar ka zo ka fara soke-soke akai ko kana faɗin wata shubuha, to fa ƙarshe baƙin jini akan ka zai ƙare, domin mutanenmu ba wawaye ba ne, ba shashashe ba ne, ba kuma gafalallu ba ne. Da haka ko da a ce ba maganar, mu mun san da ita a ƙasa, an yi ta a baya, an kuma yin ta a baya, dole mu taso da ita yanzu domin a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Domin a ƙa'ida Allah ma a Ƙur'ani bai hana abu kai tsaye ba, sai ce kada ku kusanci abin. Da haka kenan ana iya hana abu gabanin ya faru don gudun ɓannar da za ta biyo baya. Haka ko da a ce ba a yi magana za a cire fasalin kuɗi a yanzu ba, tunda a baya an yi, mu al'ummar musulmai da duk sanda aka ce za a canza fasalin kuɗi dole hankalin mu ya tashi, sai mun yi magana akan rubutun arabiyan mu. Ba mu yadda a cire rubutun Arabiya ba. Wannan shine. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka Malam bin Uthman da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da yayi. Allah kuma ya ƙara taimakar masu kishin addinin sa, ya kunyata waɗanda suke ɗaukar addini a matsayin koma baya.